Akwai saƙon da muke so mu isar kafin mu yi addu'a. Ina so ‘yan uwa, musamman matasa, su saurare ni su jiya da kyau. Idan za ku iya tunawa, hukumar Najeriya ta sanar, ko in ce ma'aikatar 'yan sanda sun sanar cewa yanzu lokaci ne da ake yin screening na 'yan sanda. Har aka yi ta cece kuce, ya za a sa screening a lokacin Ramadan, ba a kyauta ba, ba a lura da addinin mutane ba. Irin dai abubuwan da ake ta yi mana a ƙasar nan na takale hanci da cin fuska da kuma rashin girmama addininmu. Duk wani abu idan za a zo a yi shi irin wannan mai wahala, sai a zaɓi a ce a yi a Ramadan. Haka aka tsokane mu, aka ce za a yi zaɓe a Ramadan. Malamai, Allah musu albarka, yawanci su ne suke ta magana, wanda shi ma ya ji ya sani. Amma ina 'yan siyasanmu, ina sanatocinmu da muka zaɓa, ina 'yan majalisunmu, ina gwamnoninmu na arewa a matsayinsu na shugabanninmu mu ko musulmi? Don me za a zo a ɗauki wannan abu mai muhimmanci, ɗaukan ɗan sanda da screening ɗan sanda, a tsunduma shi a cikin watan Ramadan? An yi ta magana, an yi ta magana, amma abin bai yi ba. Akwai ɗaiɗaiku da ba sai na faɗi sunansu ba, sun yi ƙoƙari, kuma mun samu labari, mun bincika. Allah musu albarka, Allah saka musu. Wasu daga cikin shugabannin Police Commission ɗin, alhakin abun yana daga ma'aikatar Police Commission. To amma an saka wannan screening ɗin, yanzu haka ana yi kwana ɗaya biyu. Amma labarin da yake faruwa shine yaran musulmi ba sa fita, ba a zuwa. Abun labarin bai da daɗi. To muna so ku gane, daman sun saka wannan ɗin ne don ku ƙi fitan, wasu ku su zo su mamaye kujerun. Matasa, kuna ganewa? Sun saka wannan abin ne, na farko dai akwai rena musulmi a ciki, na biyu kuma akwai mummunar manufa ta yaya za a dankwafe musulmi a hana shi samun shiga cikin aikin ɗan sandan nan. Duk wanda ya bincika, a duba duk inda ake screening ɗin a Najeriya, musamman a arewa, outcome ɗin musulmi is very poor. Inda akwai misalin mutum 6,000, misali na ce kamar 6,000, ana buƙatar 6,000, wallahi tallahi malam, sai ka ga wanda suka fito ba su fi mutum 20 ba ko mutum 10 ba. Amma waɗanda ta Allah ba ta su ba, ku fito, sai ku yi haƙuri tunda an fi ƙarfin ku ai. Za ku bari ne kujerun su kubuce? Da haka waɗanda ba mu ba ɗin, wanda ake son su, ake so su samu, su suke cika wurin dam, su ake taiwa. Ina yaro matashi musulmi yana gida, shi yana azumi, bai zai fito ba. In training ɗin soja suka sa maka, fita ka je, in ba za ka iya ba ka sha azumin, bayan azumi karama, ya halatta. Kowa ya sani wannan screening ɗin akwai wahala, akwai matsaloli, akwai bin layi, akwai menene, akwai menene. Da haka muna kira ga yaranmu matasa musulmi, ku fito screening ɗin nan na 'yan sanda fa, kar ku zo ku yi mana ba daidai ba, ku mana barna. Ku fito fa, yanzu fa Najeriya zuwa ake a sa jiki a fita sosai. Abubuwan fa suna bayyana a fili fa. Kar ku zo damar da kuke da ita ta kubuce muku. Ku fita, ku yi haƙuri, ku fita, ku je da sunan Allah, Allah zai taimake ku. Amma dai outcome ɗin na yaranmu da suka cika fama-famai na neman 'yan sanda, shi nake faɗa, screening ɗin da ake yi yanzu yaran ba sa fita ba. Yau kuma azumin nan kusan saura kwana 7, 8, duk za a yi ta wannan abun. In aka share sati ɗaya, sati 2 ana wannan abun, an yi nisa. Ba mamaki a ce za a maimaita, watakila a sa wasu sharuɗa, ko kuma wasu masu ce tunda baka zo ba shikenan. Kuma abun duk wanda aka zo kan sunansa bai zo ba, an wuce shi. Sai an gama gaba ɗaya. Idan mutum 30,000 ne, in dai yau aka fara kiran sunanka, appointment ɗinka ya zo baka zo ba, to ba za ka zo ba sai mutane 30,000 ɗin nan sun yi.
Ba mamaki kafin a iso a sake maimaita, abin da suke buƙata sun samu, sai a ce an rufe portal ɗin. Sako guda biyu ne. Don Allah 'yan siyasar mu, don Allah jagororinmu, don Allah ku rinka tuna mana da kimar mu da darajar mu da addinin mu a cikin abubuwan da gwamnati take sawa. Mu fa ba bare ba ne a Najeriya. Musulmi fa ya fi ƙarfin a takale masa hanci a Najeriya, wallahi. Ba abin da ba mu da shi, ba yawa aka fi mu ba, ba ƙarfin dukiya aka fi mu ba, ba gwamnatin aka fi mu ba, ba komai aka fi mu ba. Kawai dai an fi mu son tada hankali da rigima. Mu zaman lafiya muke nema, amma abin bai yi ba. Ku kuma yara, tunda an zo an yi abin nan, ba a saurare ku ba, ba a ji kukanku ba, sai ku yi haƙuri ku fito. Kar ku zauna a gida, ku fita, ku bar duk aikin da kuke, ku je ku yi screening. Muna nan muna muku addu'a, Allah sa mu gan ku da yawa a cikin 'yan sanda, da yawa a cikin sojoji, da yawa a cikin jami'an tsaro. Wannan shine saƙon da nake so na isarwa 'yan uwana matasa, dan nima ina cikin ku, nima matashi ne. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.